Sun kwance wa Amurka zani a duniya, an raina ƙarfin Amurka na soja da makamanta. Wannan ita ce babban nasarar Iran.
Sun kunce Amurka zani a kasuwa.
Yanzu kowa ya ga Wallan Amurka, kowa yanzu ya ga wato naƙasu da raunin Amurka a fagen daga. Duk da wannan ƙarfin makaman nata, Iran ta kwance mata zani. Yanzu kaga saboda wannan abin da Iran ta yi mata, duk duniya ana girmama musulmi. Yanzu darajar musulmi ta ɗaga a duniya. A cikin tsarin yarjejeniyar akwai yaudara a ciki. Za a ɗauki hankalin Iran, can ana yarjejeniya, can kuma ga Isra'ila tana kai farmaki a ga Lebanon. Kaga za a raba Iran hankali kenan, akwai yaudara a ciki. Sannan za ka gane kuma akwai tuka da warwara. Ana maganar shi da wakilan Trump, JD Vance, mataimakin shugaban Amurka, da tawagarsa, suna magana a samu sulhu tsakanin ita Iran ɗin da Amurka. Shi kuma Trump yana yin wasu maganganu daban.
Me yake?
Yana maganganun zai ci gaba da kai Iran hari matuƙar Iran bata bada kai bori ya hau ba. To wai haka tirsasa su za a yi kenan su yarjejeniya?
Nasir Daud Didat, a matsayinka na masanin tarihin Gabas ta Tsakiya kuma mai sharhi ko fashin baki kan al'amuran yau da kullum a wannan yanki na Gabas ta Tsakiya, a wannan lokaci da ake kusan dab da ban kwana da yaƙin da aka kwashe kusan wata guda ana gwabza tsakanin Amerika da ƙasar Iran sai kuma a Isra'ila, alamu na nuni da cewa wannan yaƙi kamar aski ya zo gaban goshi. Amma ya ka kalli wannan gaba da aka kawo ta wannan yaƙi da ake gwabza?
Salamu alaikum. Al-islamu ya alu wala ya ula. Kamar yadda Shazali kake faɗa, wannan yaƙi da Isra'ila da Amurka da Iran ya ɗauko yanayin bankwana. Ni fa ban hango wannan yanayin ba. Har yanzu ban hango yanayin bankwana da yaƙi ba.
Yadda yarjejeniyar da za a shiga?
Duk da haka, ai wato yarjejeniyar da za a shiga akwai tufka da warwara a ciki.
To kafin mu je tufka da warwara, me yasa ka ce
Akwai kuma yaudara a ciki. Akwai tufka da warwara, akwai kuma yaudara.
Shi yasa ka ce yaƙin bai zo ƙarshe ba?
Eh, bai zo ƙarshe ba. Domin idan aka ce yaƙi ya zo ƙarshe, to an yi abin da ake cewa total ceasefire, ma'ana kowa ya tsagaita wuta daga kowane ɓangare, ba a harba ko da bindiga ce. To shine ake ganin yaƙi zai zo ƙarshe. Amma ana cikin wannan fa tattaunawar, Isra'ila fa tana can tana kai hari fa ƙasar Lebanon. Kuma ni abin da yake bani mamaki, ba wai Hezbollah ɗin take kaiwa hari ba, farar hula take kashewa.
Kan civilian.
Eh, kan civilian suke yi. Ai sun san inda Hezbollah suke, yan yaƙin gwagwarmaya, su je wajen mana. Amma sa shiga cikin birane su dinga kan mai uwa da wabi. Sun je sun kai hari a cikin minti 10, sun jefa bam 160. Sun kai hari 160 a cikin minti 10, ma'ana sun jefa bama bamai sau 160 a cikin minti 10, da jirage 200 da wani abu suka je suka kai hari. Sun kashe mutum akalla ya fi 300, duk farar hula, civilian, ba mayaƙan Hezbollah suke kashewa ba. Kuma ana can fa ana yarjejeniya kenan. Ko shi isa ta ki shiga yarjejeniyar, ta ba America kaɗai ta yi magana yarjejeniyar, dan araba Iran hankali cewa America ga can suna yarjejeniya, amma ita ai ba da ita ake ba. Alal misali, sai ta ware ita kaɗai ta je ta ci gaba da kai hari a Lebanon, wani ɓangare wanda ya shafi a Hezbollah, ma'ana wing din Iran, wani fukafikin Iran kenan. To ai sai ku kai wa mayaƙan hari, ba farar hula ba. Kaga wannan shi nuna tun daga nan a cikin tsarin yarjejeniyar akwai yaudara a ciki. Za a ɗauki hankalin Iran, can ana yarjejeniya, can kuma ga Isra'ila tana kai farmaki a ga Lebanon. Kaga za a raba Iran hankali kenan, akwai yaudara a ciki. Sannan za ka gane kuma akwai tuka da warwara. Ana maganar shi da wakilan Trump, JD Vance, mataimakin shugaban Amurka, da tawagarsa, suna magana a samu sulhu tsakanin ita Iran ɗin da Amurka. Shi kuma Trump yana yin wasu maganganu daban.
Me yake?
Yana maganganun zai ci gaba da kai Iran hari matuƙar Iran bata bada kai bori ya hau ba. To wai haka tirsasa su za a yi kenan su yarjejeniyar?
Yarjejeniya fa tsakanin A ne da B don a samu zaman lafiya. A'a, to tirsasa su za a musu barazana don su miƙa wuya a sami yarjejeniya? Ba inda fa ake haka.
Abin nan da ake cewa aggression yake saboda ya dan tsorata su ba haka?
To ana aggression a lokacin da ake yin diplomatic negotiation? A yanzu ana yin negotiation ne, ana bargaining. Me A take so, me B take so, kowa ya za a zo kan focal point a sami a cimma matsaya. Amma shi yana can yana tufka yana warwarewa, yana tufka yana warwarewa. To gaskiya in dai haka za a ci gaba da yi, ba na ganin wannan tsagaita wutan a zai yiwu da ake a can a Islamabad din a Pakistan. Ba na ganin abin zai yiwu.
Idan aka wuce wannan gaba ana gwabzawa, wane ne zai iya ɗiban kashinsa a hannu?
To ai ko yanzu ta bayyana Iran ce da nasara. Ko a yanzu ta bayyana.
Ana ganin kamar barnar da aka yi mata ba ta yi wa Amerika rabanta ba.
To ai abin da ake so kullum a duba shine za ka duba girman Amurka da ƙarfin sojan Amurka da Isra'ila da suka haɗe, sai kuma ka duba na Iran. Ai kaga a ƙarfin sojan Amurka da yawan makaman Amurka da kuma suka zo suka haɗa na Isra'ila, ai sun fi na Iran alal misali. Kuma Amurka nuclear power ce, tana da nukiliya sama da 5,000, kuma ita ta fara kera makamin nukiliya a 1945. Kaga Amurka mai ƙarfi ce, amma ka dubi Iran. Mutane da yawa ma suna mamakin yadda Iran take wannan yaƙin, yadda ta taso da wuri, yadda ta samu wannan ci gaba cikin gaggawa, da kuma irin wato gwale-gwale da wahala da take ba Amurka da Isra'ila a haɗe a wannan yaƙin. Ai Iran ce ta nasara, dole a jinjina mata, dole a jinjina. Kamar a ce jariri ne wannan ya shekara 40 a duniya, shi kuma jariri ya taso a ran da aka haife shi, a ranar ya tashi ya fara faɗa ɗan shekara 40. Kaga jaririn zai ba da mamaki. Kuma koda za a daki jaririn sau biyu ya duka sau ɗaya, a jaririn ne da nasara akan shi ɗan shekara 40 ɗin. To abin da yake faruwa kenan tsakanin ita Iran da Amerika da Isra'ila. Kuma abin da zaka duba, ba wanda yake faɗa da nuclear power, nuclear power kusan shi kadai. Idan ma da masu taimako ba su fice Rasha ba da China, watakila da Koriya ta Arewa suke taimakon Iran. Amma nuclear power ba, Isra'ila nuclear power ce, America nuclear power ce. Nuclear powers guda biyu fa a lokaci guda suka haɗa kai, amma fa Iran ta gagare su. Ai Iran ce da nasara, Iran ce da nasara. Babban nasarar Iran kuma ita ce abin da muke cewa demystification of American military superiority. Ma'ana sun kwance wa Amurka zani a duniya, an raina ƙarfin Amurka na soja da makamanta. Wannan ita ce babban nasarar Iran. Yanzu kowa ya ga wallan Amurka, kowa yanzu ya ga wato naƙasu da raunin Amurka a fagen daga. Duk da wannan ƙarfin makaman nata, Iran ta kwance mata zani. Yanzu kaga saboda wannan abin da Iran ta mata, duk duniya ana girmama musulmi. Yanzu darajar musulmi ta ɗaga a duniya.
Saboda Iran.
Saboda Iran, saboda Iran. Kaga ta taimaki musulunci. Sannan kuma Amurka yanzu an kwance mata zanin da wasu ma suna gaggaya mata maganganu waɗanda da ba su isa ba, kamar Spain, kamar Germany, kamar Italy, kamar Japan, kamar Brazil, kamar South Korea. Diyan suna gaya Amurka baƙaƙen maganganu na gatsali na isa wanda da ba su isa ba. Wanda kuma waye ya sa aka gano wannan? Iran ce da ta yaye mata zani na daraja a duniya, aka ga tsiraicin Amurka. So da haka nasarar Iran ta farko shine ta yi demystifying ɗin Amurka, ma'ana ta tona Amurka asiri, an gano Amurka da wannan ƙarfin sojan nata kuri ne da holokon banza. Iran ta yi nasara a nan. Sannan Iran ta yi nasara haɗa kan 'yan ƙasarta. Duk wannan bala'in da ake yi, 'yan ƙasar Iran suna tare da Iran, sun jinjina mata, sun fito ma da shugaba shi Masoud a Pezeshkian, su miliyan 12 zuwa 14 sun je, wato sun ce za su je su rufe duk inda ike a arzikin Iran ne, ma'ana inda ya shafi a lantarki na Iran da kuma tsibirin Karg. Akwai wani tsibiri na Karg na Iran wanda ita Amurka take so ta kai wa hari. Alal misali, sun je sun ce za su taru a nan su lulluɓe.
Yi zaman da baro.
Yawwa, su lulluɓe kayansu. Kaga suna nuna me za su ba da ransu akan Iran. So da haka Iran ta ci nasara a wannan yaƙin, ta da girgiza ta kuma jinjina wa 'yan ƙasar ta, sun daɗa samun kishin ƙasa. Ka gane ko? Kuma sun nuna a duniya 'yan ƙasar su fa suna tare da su. Iran tare da samun wannan nasara.
Ko da ku da ra'ayi mabambanta na addini da ake da su.
Kwarai kuwa, da kiristocin ciki ma a ciki, da kiristoci a ciki wanda suke jinjina Iran din. Kai, akwai wasu ma Yahuda amma wanda suke jinjina Iran din aka, saboda ko a Isra'ila ba duk Yahuda ne suke son abin da ake yi ba, ba duk Yahudawa ba ne. Wasu daga cikin malamansu da 'yan ƙasa ba sa son wannan abin da Netanyahu yake yi, ba sa so, wallahi ba sa so. Dole kai musu adalci.
To da Iran ta samu haɗin kan 'yan ƙasarta, suna jinjina mata kuma sun bata goyon baya akan yaƙi. Kaga ba ta samu baraka ta cikin gida ba kenan. Sannan Iran ta ɗaya nasara, ma'ana 'yan Amurka su ne wa Trump zanga-zanga. Jihohi wajen guda takwas a Amurka sun balle su ne wa Trump zanga-zanga. Kaga shi 'yan ƙasarsa ba sa goyon bayansa, su kuma 'yan Iran 'yan ƙasarsu suna goyon bayansu. Ka ko anan Iran ta sami a nasara. Sannan yanzu duniya ma gaba ɗaya tana jinjina wa Iran, tana nuna lallai Iran jaruma ce. Shi kansa Trump ɗin da bakinsa ya faɗa, ya ce Iran jaruma ce. Ya faɗa da bakinsa wallahi, ya ce Iran jaruma ce. Wannan shaida ce daga bakin maƙiyi kamar Trump, ya ce wa Iran jaruma.
Saboda bai tunanin za ta zama mai
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Ai Allah ya gaji da su ne, ai Allah ne a cikin al'amarin. Sannan kuma su kansu yanzu su Rasha, su China, su kansu na mamakin Iran. Su kansu din Iran ta da kima da daraja a wajensu, saboda ta nuna bata dogara da su ba, ta dogara da Allah. Ka gane? Sannan kuma Iran ta samu nasara, ka gane ko, wajen wato rushe dukkanin kayan leƙen asiri na Amurka a Gabas ta Tsakiya. Amurka yanzu ta zama kaman da ido ɗaya take kallo kenan a Gabas ta Tsakiya. Sannan Iran ta daɗa jinjina wa kanta wato wannan nasara, wato a ɓangare na tattalin arziki. Ka gane? Yanzu kaman zirin Hormuz, ai kaga yanzu Iran kaza ta gano ashe dama akan kwai take, akan dami take, bata sani ba. Yanzu kaza ta gano akan dami take, domin da Iran a zirin Hormuz kusan dan abin da ake bata a shiga na haraji dan kaɗan ne. Yanzu ko kaza ta gano akan dami take, yanzu ta zo ta ce sai an biya da yuan na China miliyan 2 ko kuma da kuɗin ta riyal miliyan 2. Kaga riyal sun yi raga-raga, saboda shekara 45 ana ɗora Iran sanction, sanction primary da secondary, an ɗora mata sanction. Tattalin arzikin Iran ya tarwatse, kuɗinta sun yi rugurugu. Amma saboda wannan a yaƙin yanzu idan ta daɗa buɗewa, ta daɗa ganowa cewa ashe wannan zirin Hormuz makogaro ne nata. Saboda haka take amfani da wannan. Yanzu sai an biya kuɗin shiga kowane jirgi, kowace tanka sai ta biya akalla dala miliyan 2 ko kuma yuan miliyan 2 ko riyal miliyan 2. Yanzu a kuɗin su ma za a biya su a riyal miliyan 2. Kaga akalla a sati ɗaya za su iya samun kamar riyal a 2 billion.
Wannan kaɗai ya ishe su sai harkokin.
To kaga sun samu ci gaba a nan wajen, sun samu ci gaba a nan wajen. Saboda haka wannan ya shafi tattalin arzikin Iran. Sannan kuma Iran ta da samun nasara, ma'ana yanzu ta gano yadda ake yin faɗan gaba da gaba da Amurka. Ta gano.
Ta gane lagon.
Eh, ta gano lagon Amurka, ta gano lagon yaƙi yanzu sosai na gaba da gaba. Ai da duk ana yi ne na proxy, a ɗan je a jefa bam, a ɗan je ita ma ta sa Hezbollah ta harba wa Isra'ila, kaga irin wannan, ko Huti. To yanzu an yi na gaba da gaba, ka gane? Iran yanzu ta samun wani ilimi daban, ta samun wani ilimi daban. Sannan Iran ta yi nasarar yanzu gano duk maƙiyanta, duk wanda baya son sa a ƙasashen Larabawa, yanzu mai tasa ta fito fili. Iran yanzu sun san masoyansu, sun san maƙiyansu. Saboda haka Iran a nan ma ta samu nasara. Iran ta samu nasarar kashe sojojin Amurka dubbai dubbai, ta samu wannan nasarar. Sannan Iran ta samu nasarar kashe sojojin Isra'ila dubbai. Sannan Iran ta samu nasarar ruguza wato infrastructure, gine-gine na Isra'ila, su ma a jihohin da suka shafi Baitul Maqdis, Jerusalem, da kuma Haifa, da kuma Bethlehem, da kuma me da wannan Tel Aviv. Sun ruguza infrastructure, ka gane ko, na Isra'ila. Sannan Iran sun samu nasarar wato daƙile ci gaban nuclear facility na Dimona na Isra'ila. Sannan Iran sun samu nasarar kama sojojin Amurka da na Isra'ila a hannu.
Ba Gawa ba, da
A hannu. Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Yanzu kaga Hezbollah sun kama sojojin Isra'ila da yawa, suna hannunsu, sun shiga da su tunnel. Kaga sai Allah.
Ana tatsar bayanai.
Eh mana, sai Allah. Sannan kuma su ma Iran sun kama sojojin Amurka da yawa, suna nan a hannu, da wanda suka shiga ta paratroop suka duro ta lema, da kuma waɗanda aka yi gumurzu aka kama su, suna nan a hannu, su ma sun kama su. Sannan kuma Iran ta samu nasarar rushe hannun jari na Amurka a Gabas ta Tsakiya, wanda ya shafi bankuna da kuma kamfaninnukan da suka shafi a energy da communication, duk Iran ta rugurguza. So da haka Iran ta samu wato nasarori bila adadin a wannan yaƙin da ake. So da haka in dai ka tsaya kai comparison, ka gane ko, tsakani da Allah ka duba, zaka ga Iran, ka gane, ita ce nasara. Saboda akwai jiragen Amurka wanda ake tunanin ba sa iya harbuwa, irin su wannan F-35, irin su B-50, B2 bomber, ka gane, irin su F-22, hatsabiban jirage, amma Iran duk ta yi nasarar harbe su.
Amma Ma Nasir, Wannan nasarorin da Iran ta samu kenan.
Na'am. Eh, nasarar da Iran ta samu.
Amerika kuma wace illa babba ta yi wa Iran ko illolin da ta Iran?
A gaskiya ita ma ta yi wa Iran illa.
Mun ji su.
Na ɗaya, sun yi nasarar kashe Khomeini. Kaga babban al'amari ne. Shine shugaban jamhuriyar musulunci, shine spiritual leader, kuma duk wani instrument of power a hannunsa yake. Sun kashe Khomeini. A nan ita Amurka ta yi nasara. Sannan Amurka bayan Khomeini ta kashe manyan malamai a Iran, manyan malamai wanda fatawarsu da ita 'yan Iran suke amfani. Sannan ta zo ta kashe manyan sojoji na Iran, janar janar fa na soja, ta kashe musu manya-manya. Sannan ta kashe musu manya-manyan nuclear scientists da technologists, sun kashe musu bila adadin. Sannan kuma sun zo sun yi rusau a Tehran da Isfahan da sauran wurare muhimmai na soji, na aikin soji, da gine-gine muhimmai a cikin ita Iran, ka gane? Sannan kuma a Amurka su ma duk da haka sun kama wasu daga cikin sojojin Iran, ba a rasa su ba, ba su dai da yawa, amma da sun kama su. Duk wannan irin nasarorin da ita Amurka take ganin ta cike nan akan ita Iran, idan an ɗauko an duba ita ma nata ɓangaren.
An sa a faifai. Akwai yarjejeniyoyi kusan guda 10.
Na'am.
Ka faɗi guda biyu, ba mu sani ba ko akwai saura muhimmai wanda kake ganin idan har Iran ta bari ta taɓa hannu akan wannan, ta shiga cikin haɗari nan gaba saboda za ta faɗa tarkon Amerika ne, ko me kake hasashen yasa Iran ta ƙi ba da kai bori hau?
Ita Iran a yanzu mukullin komai yana hannunta.
Na'am, a sulhu ko
Yawwa, idan ta ga dama za ta yadda a yi sulhu ta bi buƙatar Amurka, amma fa ta faɗo. Idan kuma ta ƙi, za ta samu ci gaba, amma kuma daga ɓangaren Amurka da Isra'ila yaƙi zai ci gaba. Shi isa suka kawo waɗannan abubuwan gaba ɗaya. Ai rayuwar Iran tana cikin wannan ƙuduri guda 10 da ta bayar. A ciki kuma muhimman abubuwa guda biyu ne muhimmai, don ka zancen ma cire sanction firamare da sakandare, Iran sun saba da sanction dama. Amma na ga Amurka ta saka musu kuɗinsu da suka daskarar, ka gane, wanda suka zuba a Koriya ta Arewa, a Koriya ta Kudu, na taimako da waye da waye, sun saka musu kuɗinsu dala biliyan 6. Eh, Amurka ta saka musu wannan kuɗin, dala biliyan 6, an saka musu wannan kuɗin. Sannan kuma an cire musu sanctions duk su ba da kai fa.
Duk takunkumi da yawa.
Eh, bori ya hau, saboda ai ba wannan ake buƙata ba. Wannan ba komai ba ne a Amurka ta cire maka sanction, ka gane, ai yaudara ce. Ita ga abubuwan guda biyu da take so. Na ɗaya, tana son Iran ta daina kera makamin nukiliya. Na biyu, Iran ta buɗe zirin Hormuz ba tare da sharɗa ba, a ba Amurka dama da sauran ƙasashe ƙawayenta su dinga shiga zirin Hormuz ba tare da sharɗan wancan haraji ba. To su waɗannan abubuwan guda biyu suke so, ka gane ko, suke son Iran ta yarda da su: ta daina enrichment na uranium, ma'ana ka ta kera makamin nukiliya, sannan ta aje maganar kera makamai masu linzami masu dogon zango, sannan ta buɗe zirin Hormuz. Duk abubuwan da ake yaudar Iran ake son ta yadda akai kenan. Ita kuma ta yadda akai, ta faɗo, ta faɗo. Shi sa kaga an samu kikikaka, an samu babu ci gaba, ka gane, kowa ya tsaya ya dage akan bukatarsa, babu wanda zai cika. Zaki ne alal misali da damusa, kowa ya kama nama, wannan yana ja, wannan yana ja, kowa yana jin yunwa.
Kuma ƙarfi ya zo ɗaya.
Yauwa, ƙarfi ya zo ɗaya. To shine abin da yake faruwa a Pakistan.
Sannan ga yaƙi ko yunwa ta ɗaiɗaita kowa, wani yanzu bai da ƙarfin da zai iya takure ɗan uwansa ya ƙwace, dole sai dai a haƙura a yi raba daidai kenan.
Obviously, a bayyane Amurka ta gaji. A bayyane Amurka ta gaji. To amma illa shine Isra'ila.
Ta har yanzu ta ƙi gaji.
Eh, ita Amurka ai su kasuwanci ne fa ya kawo su nan wajen. Amurka kasuwanci suka zo yi, suna son su yi kasuwanci da man fetur, su zo yankin Gabas ta Tsakiya su ɗebi man fetur, ka gane ko, su samu kuma su ba ƙasashen su man fetur, su yi kasuwanci da man fetur, sannan su ɗibi man fetur ɗin Larabawa. Na biyu, su zo su zuba makamansu na tsaro da abubuwan hangen leƙen asiri nasu, reda reda kenan, su ba wa Isra'ila tsaro. Sannan kuma su fake da cewa suna ba wa Larabawa tsaro, su karɓi kuɗi a hannun Larabawa. Su da ma abin da ya kasu kenan. Kaga sun yi kasuwanci biyu.
Suna kasuwancin ɗiban man fetur, sannan kuma suna kasuwancin wato ba da tsaro ga Isra'ila, amma kuma suna fakewa da haka suna karɓar kuɗi a hannun Laraba, suna cewa suna kare Laraba. Sannan kuma sun zo sun zuba hannun jari kuma ma a irin su Saudi Arabia, a irin su Qatar, duk suna da investment mai yawa. Irin su United Arab Emirates, duk suna da investment mai yawa. Kaga ma tsuntsu uku kenan suke duka. To da haka sunan gun ya zama musu wani makogoro da suke tiyo da suke ɗiban arziki suke tura a Amurka. Ita kuma Isra'ila dama tana son Amurka ta zo nan gurin saboda suna tsoron Larabawa. To da Larabawa miliyan 100 nawa ne suka kewaye Isra'ila? Sama da miliyan 300. Suna tsoron kada su afka musu. Don haka Amurka ta shigo ta ba su kariya, su yi me? Su yi Isra'ila Kubra, ma'ana babban ƙasar Isra'ila, su mamaye ƙasashen Larabawa, su dawo da su cikin Isra'ila, su ci karansu babu babbaka. Ita kuma Iran ita ce kaɗai matsala. Kowa kusan yanzu ya yadda, irin su Jordan, irin su Saudiya, irin su Kuwait, irin su Oman, irin su Bahrain, irin su United Arab Emirates, me za su iya yi?
sun yadda,
Duk sun miƙa wuya, sun yadda. Wanda suka yi turjiya dama an ma gama da babinsu. An gama da babin Gaddafi, an gama da babin Saddam, an gama da babin Bashar al-Assad na Syria. So da haka Iran ce kadai ta zama axis of resistance, ma'ana 'yan turjiya suka turje, kuma suna da ƙarfin turjiyar, ba za su bari a yi Isra'ila Kubra ba. Wannan shine matsalar, wannan shine ma ƙiyayyar Isra'ila da Iran. Bayan ƙiyayya kuma da ta samu a shekarun baya, kaga tun da aka yi juyin juya hali a Iran 1979, Iran ta ce ita ba ta yadda da Isra'ila a ƙasa halastacciya ba, ba ta yi recognizing Israel a halastacciyar ƙasa ba tun 1979 da suka juyin juya hali. Wannan ya sa Isra'ila ta dubi Iran a maƙiyarta. Sannan na biyu, Ayatollah Khomeini na farko, Ruhullah Khomeini, da zai mutu a 1989, ya bawa Iraniyawa wasiya. Wasiya shine "Israel must be destroyed", dole a rusa Isra'ila. Sannan abu na uku kuma, a Iran ta kasance a kodayaushe tana ba da makamai masu ƙarfi ga ƙungiyar Hezbollah don ta tare Isra'ila. Nan ma suna ganin kamar Iran tana musu ta'addanci. Nan ma ya sa a ƙiyayya tsakanin Isra'ila da kuma Iran. Sannan na huɗu shine wannan abun kuma, cewar Iran ta zama axis of resistance, ta hana Isra'ila aiwatar da Isra'ila Kubra. To waɗannan kusan su ne dalilan da ya sa aka sami wato adawa mai ƙarfi tsakanin Isra'ila da kuma ita Iran. Sannan last but not least shine shirin Iran na ƙera makamai masu dogon zango masu linzami da kuma kera a nuclear bomb ko kuma makamin nuclear. Wannan ma ya sa ya zama wa Isra'ila barazana ga rayuwar Isra'ila a Gabas ta Tsakiya, domin Iran ta kera nuclear ko nuclear bomb ko kuma makami mai dogon zango, to gaskiya Isra'ila ba za ta Isra'ila Kubra ba. Wannan barazana ne ga rayuwar Isra'ila gaba ɗaya. So da haka Isra'ila wannan shi yasa take kin Iran, take son kuma Amurka ta zo a haɗu a ruguje Iran, a ga babu Iran, hankalinta ya kwanta, ta zo ta miƙe kafa ta abin da ta ga dama a Gabas ta Tsakiya.
Da Iran da Amerika da Isra'ila, barnar da Iran ta yi musu a Gabas ta Tsakiya, za a iya ɗaukan shekara nawa kan a gina wannan guraren da aka rushe?
Ai magana ta gaskiya, kaga ita na gaya maka, ita Amerika kasuwanci take, shi yasa ba ta iya ci gaba da yaƙi ba, saboda duk makamin da take zubawa a Gabas ta Tsakiya makamai ne masu tsada, ka gane ko? Shi yasa yanzu suka ce da Saudiya da Kuwait da Qatar da sauran ƙasashen Larabawa da United Arab Emirates sai sun biya ta makaman da ta yi amfani da su a Gabas ta Tsakiya.
AMC Hausa, hasken al'umma.